A labaran za ku ji cewa cutar mashaƙo ta yi silar mutuwar wani. A kuma labaran za ku ji cewa babban hafsan sojin saman ƙasar ya umarci jami'an rundunar sojin da su ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare ta sama kan 'yan bindiga. Da ƙetare a labaran za ku ji cewa an gabatar da magajin garin Istanbul a kotu kan zargin cin hanci da taimakon ta'addanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Cutar mashaƙo ta yi silar mutuwar wani kamar yadda rahoton hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ya nuna. Sabon rahoton da NCDC ta wallafa a ranar Asabar ya nuna mutumin ya rasu ne a tsakanin 16 ga watan nan, sai dai bata faɗi jinsi ko sunan jihar da mamacin ya fito ba. Jimillar mutane 16 aka yi zargin sun kamu da cutar a jihohi biyu tun daga 16 ga watan Maris, amma uku ne aka samu tabbacin suna ɗauke da ita. Jimillar mutanen da aka tabbatar sun kamu da cutar tun daga shekarar 2022 sun kai 42,805 a jihohi 26 da ke faɗin ƙasar nan. Daga cikinsu 1,331 sun riga mu gidan gaskiya. NCDC ta ce yara 'yan ƙasa da shekara 14 ne suka fi kamuwa da cutar. A wani labarin kuma, tsohon shugaban ƙasar nan Goodluck Ebele Jonathan ya soki dakatar da gwamnan jihar Rivers da mataimakiyarsa da 'yan majalisar dokokin jihar wanda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi. Jonathan ya bayyana haka ne a wajen wani taro da aka shirya a ranar Asabar a babban birnin tarayya Abuja, inda ya bayyana rashin jin daɗin sa kan matakin na cire zaɓaɓɓun shugabannin. Jonathan ya ce duk da cewa akwai buƙatar ɗaukar matakan da za su magance rikicin siyasa da ya dabaibaye jihar Rivers na tsawon lokaci, a cewar sa dakatar da waɗanda mutane suka zaɓa a matsayin shugabanninsu bai dace ba. Ya ƙara da cewa ya san bai kamata a matsayinsa na tsohon shugaban ƙasa ya cika maganganu barkatai a game da abubuwan ƙasar nan ba, amma yadda ake kallon ƙasar nan yana ta'allaka ne akan matakan ɓangaren zartaswa da majalisa da na shari'a suka ɗauka. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ce ta kama mutum 12 da ake zargi da kai hari masallaci a Kaduna. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna DSP Mansur Hassan ya fitar, inda ya ce harin ya yi sanadin mutuwar wani matashi mai suna Usman Muhammad mai shekaru 23. A cewar DSP Mansur, rundunar 'yan sanda ta samu rahoton daga wani mazauna yankin Rigasa cewa 'yan daba ɗauke da makamai na shirin kai hari kan masu sallar tahajjud. Ya kuma bayyana cewa da jin rahoton ne dakarunsu suka bazama, amma kafin su ƙarasa sun daɓa matashin wuƙa, wanda likita ya tabbatar da mutuwarsa a asibiti. A kuma ya bayyana cewa sun isa wurin ne bisa rakiyar dakarun sa kai, kuma tuni sun ƙaddamar da cikakken bincike kan lamarin. Babban hafsan sojin saman ƙasar na Air Marshal Hassan Abubakar ya umarci jami'an rundunar soji da su ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare ta sama kan 'yan bindiga tare da tabbatar da kare lafiyar al'umma. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mataimakin daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na hedkwatar rundunar sojin saman ƙasar nan Kabiru Ali ya fitar a ranar Asabar, inda ya ce umarnin ya yi daidai da shirin rage kai wa al'umma hari da 'yan bindiga ke yi tare da kare lafiyar al'umma daban-daban. Air Marshal Abubakar ya bayyana haka ne a ziyarar da ya kai hedkwatar Operation Fansan Yamma da ke jihohin Katsina da Sokoto. Ya yaba da jajircewar da sojoji suka yi wajen yaƙar 'yan bindiga, kana ya buƙace su da su ci gaba da gudanar da ayyukansu tare da ƙara ƙaimi wajen yaƙar 'yan ta'adda da ke addabar al'umma. Da ƙetare, magajin garin Istanbul na Turkiyya ya bayyana a gaban kotu a ƙasar domin amsa tuhumar da ake yi masa na cin hanci da taimakon ƙungiyar ta'addanci. Tun da farko lauyansa ya ce ba su amince da tuhume-tuhumen ba, sannan ya ƙara da cewa magajin garin yana godiya tare da alfahari da waɗanda suka yi zanga-zanga domin nuna masa goyon baya da kuma abin da ya bayyana da ƙoƙarin kare martabar dimokuraɗiyyar ƙasar. Zanga-zangar dai ta faɗaɗa, wanda hakan ya sa hukumomi a ƙasar suka rufe hanyoyin sufuri dama domin taƙaita zirga-zirga. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.